Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, ba ya abu ne da Allah sun shirya. Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta.
Mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba?
Masha Allahu, masha Allah, mun yi farin ciki da samun sasantawa tsakanin Najeriya da Nijar. Wannan ministar na harkokin waje na Najeriya, Ambasada Yusufu Toka, da zawar da yi Nijar, mun yi farin ciki da ita sosai. Kuma sannan kamar yadda muka ga sun haɗu da minista na harkokin waje na Nijar da na Najeriya, to muna son kuma Allah ya gwada muna ranar da za mu ga Tinubu su da Abdurrahman Tchiani sun haɗa kai hakan ga, wanda muna son mu ga wannan rana, kuma rana ce ta alfahari gare mu 'yan Nijar da 'yan Najeriya, na mu ga President Tinubu da President General d'Armée Abdurrahman Tchiani sun yi haɗaka irin haka, an sasanta, domin wanda bai sani ba bai sani ba. Kamar yadda kuka ga ministrori wannan sun haɗi, alaƙar Najeriya da Nijar ba wanda iya raba ta sai Allah. Kuma duk wata ƙasa wadda muke iyaka da ita, kai duk wata ƙasa, alhurmar da muke samu ga Najeriya ko alherin da muke samu ga Najeriya ba mu samun shi ga duk wata ƙasa. Magana ta gaskiya, duk wani harkokinmu na kasuwancinmu za ka isha daga Najeriya suke. Kuma har yau muna da zumunci da 'yan Najeriya. Don ka alaƙar Najeriya da Nijar wadda kaga sun haɗi wannan ministrori haka take. Najeriya tana amfani da Nijar hiye da ba zatonku. Najeriya tana samun arziki ta dalilin Nijar hiye da ba zatonku. Haka Nijar take samun arziki da yawa hiye da yanda kuke zato. Ba wai don muna da confederation da wannan ƙasashe Mali da Burkina ba. Alherin da muke samu ta hanyar Najeriya ya hi wanda muke samu ta hanyar Mali, ya hi wanda muke samu ta hanyar Burkina. Wannan a aje su a far, a aje su daban. Su wannan confederation namu ne, kamar ƙasa guda ne, wannan mun zama ƙasa guda da mu da Mali da Burkina. To amma magana ta gaskiya, ga irin alkhairan da suke shigo mu ta Najeriya, wallahi ba shigo mu da Mali, ba shigo mu daga Burkina. Magana ta gaskiya, amma duka wannan a aje shi, confederation ƙin da ke gare mu na ba da tsaro na samun incin ƙasashenmu, shi kuma wannan daban na yake, shi ba madadinai. Idan aka ce magana ta tsaro, a tsare ƙasashe kuma a samu incin kai, to wannan ƙasashe Burkina da Mali da Niger ƙasashe ne wanda suke sun zama kamar ciki guda, kamar ƙasa guda, su wannan a aje su kote. Amma hanyar kasuwanci na shigo muna da kasuwanci, wallahi alherin da muke samu ga Najeriya ba mu samu ne ga Mali, kuma ba mu samu ne ga Burkina, kai ba mu samu ne ga duk wata ƙasa. Magana ta gaskiya, to wannan abu shi ya samu ka ce muku, daga cikin abubuwa, maƙiyinka na zama masoyinka, sannan masoyinka na iya zama maƙiyinka. Wannan ƙasashe Allah ya ba mu zaman lafiya da su su duka. Kamar yadda muka ga an shirya da ƙasar Najeriya, to muna son ƙasar Benin ita ma mu ga an shirya da ita lahiya, a buɗe boda, a samu a sasanta ƙasar Nijar ita ma mu samu ‘yan uwanmu da suke ɗobuwar kaya daga ƙasar Benin su ma su ga an kawo wannan canji a cikin ƙasa, wanda muna fata da alkhairi. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya daidaita daidaito da ƙasashenmu, Allah ya ba malumanmu albarka waɗanda suke ta alƙunutu ko da yaushe domin ƙasashen mu zama lafiya. ‘Yan uwana, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyillah, wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An ƙara cutar ɗan Nijar da suna addini wa. Wannan lokacin ya ƙare.
Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya, mu musulmi ne, a musulmi kuma ahlus sunna, kuma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kashe mu akan wannan. Amma ba wani azzalumi da zai fito daga wata ƙasa ya yi tsammanin ya zo za mu koma kamar yadda muke a da yan uwa da shi har abada. Ba wata soyayya da ambasada Yusuf zai iya gwada ma ɗan Nijar har ya mutu. Ba wani ɗan Nijar mai hankali da zai so shi har ya mutu, ba zai taɓa zama abun kirki ba a kanmu, a wajenmu. Mutumin da shekaran shi yake nema a harmuna bayan ma a harmuna, wannan mutumin yana iya gyara wani abu ya baro ƙasarsa, kotu tana cikin ƙasarsa wadda ta yadda ta fitar da hukuncin cewa waɗanda suka taɓa janibin manzo sallallahu alaihi wasallam ga a taɓa su, ya tsaya a ƙasansa ya gyara. Azzalumai ne maciya amana, sun kasa zame mu ƙasarsu alheri ma bale mu daga su wasu 'ya'yansu sai matansu. Haka Ribadu, kar kai mamakin ganin wannan. Gobe za ga Ribadu ya kwaso dama ba kunya gare shi ba. Babban malamin addinin musulunci a Sheikh Albani Abu Abdurrahman na Zaria ya faɗi abubuwan da Nuhu Ribadu yake gai. Ribadon zai fito ce waccan gwamnatin ta saci kaza, gwamnatin ta yi kaza, kuma gani shi ya kuma yana tare da wannan gwamnatin. Wato ƙarya da barazana ta zame musu ita ce suke ci da ita. Idan suka samu abin da suka sani sai su gayyi akan gwamnati, ya zai musu makami ne so sai gwamnatin alhamdulillah sai gwamnatin ta neme su, sai su kuma su zan yaran wannan gwamnatin. Iyaka abin da siyasa da suke yi kenan. Waɗannan mutanen ne za a zo ana yaba muna ba yanzu ba ne. Mu kamar ƙarfin yanzu wannan abubuwan. Wallahi duk wani ɗan iska da zai tsammanin zai shiga cikin wata riga, riga ta musulunci ko riga ta kusanci, in dai har Allah ya tona mai asiri mun riga mun gane shiga fili, to ya yi so guda bai ƙara samun dama yin na biyu. Assalamu alaikum.
Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya bane, baya iya. Abu ne da Allah Sun shirya.
Hassan da Hussein sun shirya.
Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta.
Mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba? Alhamdulillah, mun yi farin cikin zuwa cikin mu ce gida, domin Niger da Najeriya duk inda ka je, inda kai dan wannan ƙasashen ne guda biyu, gida ka je. An mana karɓa, an karrama mu, mun ji daɗi, mun tattauna, an kuma yi tattaunawa mai ma'ana wanda kuma ya haifar da yarjejeniya da aka sa hannu, wanda kuma wannan yarjejeniya idan aka saurari abin da aka faɗa a ciki kusan ya zame darasi ga sauran ƙasashen duniya, domin yanzu ana cikin wani wato ƙarni, wani lokaci inda ake da tashe-tashen hankula a ƙasashe wuri daban-daban. To yanzu mu abin da muka yi a tsakanin mu ɗin nan ya zame abin koyi ga sauran ƙasashe. Misali, akwai tsari na dandali na musamman inda za a dinga haɗuwa ana tattauna dukkan matsaloli da suka dami wannan ƙasashe guda biyu, na tsaro ne, na kiwon lafiya ne, na wato abubuwan more rayuwa da ake yi kamar su dogo na jirgin ƙasa da ake ginawa, da titi da za a yi, da bututun gas da ake so a yi wanda zai keta arewacin Najeriya ya tafi, ya keta Nijar ya tafi har zuwa Algeria. Dukkan irin wannan abubuwa za a dinga haɗuwa a wannan dandali. Banda wannan kuma akwai dama babban ofishi ko ma'aikata Na haɗaka tsakanin Nijar da Najeriya, wanda Nijar ba ta da wata ƙasa da take da irin wannan ofishi ko ma'aikata na dindindin sai da Najeriya. Haka zalika Najeriya ba ta da irin wannan ofishin sai da Nijar. To wannan ma muna so a ƙara raya shi ya koma irin abubuwan da yake a da. An kafa shi ne tun 1971, kamar 1989 akan yi zama da gwamnonin Nijar da prefects na Najeriya da manya-manyan sarakuna da kuma ma ƙananan hukumomi, duk ana mitin akai-akai. To muna so a dawo da wannan domin ana tattaunawa sai ga an ƙara samun fahimtar juna. Mu da muke tsaye a nan da ministan aikin ƙasan waje na Nijar da na Najeriya.
Misali minister, mutane suna ga cewa babban abin da zai iya kwantar da hankalin al'ummomin ƙasashen nan guda biyu shine a ga haɗuwar shugaba Tinubu da shugaba Janar Abdurrahman Tchiani. Ko a wata niyya, wani shiri ke akwai a ƙarƙashin wannan domin ƙara kwantar da hankalin al'umma?
Wannan ma yana nan tafe. Me kake ci na baka na zuba?
Abin da ya faru tsakanin Nijar da Najeriya yanzu fiye da shekara guda da rabi, kuma a ce wata 20, abu ne da yana faruwa duk inda ya zamanto ana zama maƙwabtaka. Zama zaman duniya in ka gani abadan babu matsala, to watakila zaman ba na Allah da annabi ne. Inda ana zama tsakanin wa da ƙane, uwa da uba, tsakanin miji da mata ma ana samu saɓani. Amma da Allah sa wannan saɓani ya shiga tsakanin Nijar da Nijeriya, yau kuma Allah ya sa wannan abin ya zan yana baya gare mu. Allah ya sa dama Najeriya 'yan uwanmu ne. Wanda ya ce zai raba Nijar da Najeriya, shi da kanshi ya san da ba gaskiya ba ne, baya iya. Abu ne da Allah Sun shirya.
Hassan da Hussein sun shirya.
Allah ne haɗa wannan zumuntaka, ba wanda ya isa ya raba ta. An zaka mun zamana mun yi taro. Yanzu fatar da muka, Allah ya sa abubuwan da muka tattauna na alheri, Allah ya sa a ɗore. Allah ya sa wannan shine ƙarshen matsalar da muka samu tsakanin 'yan uwanmu na Najeriya. Kuma daga yau Allah shi tabbata alheri tsakanin, sa duk abin da ya huce ya huce, mu komo fiye da wadda hida.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Khamis, yau Jeudi 19 ga wata na 10 na Musulunci, Shawwal, hijira 1446. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 17 ga wata na 4 Abril, miladiya 2025. Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, tabbaci haƙiƙan ajiya 16 ga wata na 4 a babban ministir na harkokin wajen Najeriya ya sabka a nan Nijar a babban birnin Yamai, inda ya samu tarbo na musamman daga babban ministir na harkokin waje Ya'u Bukari Sangare. To alhamdulillah, dama addinin musulunci ya karanta mu wa sulhu khair, ma'ana yin sulhu alkhairi ne. Kuma ita zamantakeya dama ana yi ana saɓawa, amma ya aka saɓa kuma ana gyarawa, domin kulla bani adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Mafi kasancewa duka 'yan adam masu kuskure muke, fiyayyun masu kuskure daga cikin mu su ne waɗanda in suka gyara suna tuba, su gane abin da aka yi ba daidai ne ba. Ba za mu dawo akan abubuwan da suka gudana ba tsakaninmu da ministirkin harkokin waje na Najeriya, Tunda yanzu alhamdulillah gashi shi da kansa ya kawo ziyara a nan babban birni Yamai a Nijar, kuma ya nuna abun da suke da buƙata na haɗin gwiwa kamar yadda aka san Nijar da Najeriya uwa ɗaya uba ɗaya. To mu kiran da za mu yi da babban murya ga su 'yan Najeriyan ɗin, domin ni na ɗan Nijar nake kuma na san halin 'yan Nijar. Duk lokacin da ɗan Nijar zai yi magana da kai, zai ƙulla alaƙa da kai, wallahi tallahi yana yi na lillahi billahi, tsakani ne da Allah ba da zuciya guda ba. In dai ɗan Nijar na cikakken musulmi, in ka ji ya rantse maka akan abu, to abin nan gaskiya na. Ɗan Nijar abba zai taɓa rantsuwa shi ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bisa ga ƙarya, sai dai in ba cikakken musulmi ne ba. Saboda haka kenan mu mun riƙe ku da hannu biyu, Allah shine shaida. Amma muna kan ƙarar kukanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki, duk wanda ya yi yunƙuri yaudara a cikin wa'annan garuruka ko wa'annan birane guda biyu, ana fahimta, ko wa'annan ainihin wato yankuna guda biyu, Nijar da Najeriya, Allah ka mayar masa da mugun nuhinsa a cikin maƙogaronsa. Da haka in dai kun taho na tsakani da Allah, a ƙulla alaƙa ta tsakani da Allah, babu yaudara, babu ha'inci, ba cin amana a ciki, to Allah ya tabbatar muna da alkhairi a cikin wannan haɗuwa, kuma Allah ya tabbatar da alkhairi a cikin wannan sulhu. Kuma idan kun zo ne da wata manufa, Allah kai ne Allah, Allah kai ne ka halicci ɗan Adam, kace wala qad khalaqnal insan wa na'lam ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ka hi kusa da ɗan Adam hiye da jijiya wannan ƙatayya da take ɗauke da jiyoji 120, ka yi shi kusa gare ta. Ta'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah ka san ha'incin idanu kuma ka san abin da zuciya ta ɓoye na ƙware ko mummuna. Ya Allah, in dai da mummuna na suka taho a ƙasar Nijar, Allah ka biye musu da mummuna a cikin al'amuransu. Ya Allah, in dai da mummuna na suka taho a ƙasar Nijar, Allah ka biye musu da mummuna a cikin al'amuransu. Ya Allah, in dai da mummunan nuhi suka taho ga ƙasar Nijar, to Allah ka biye musu da mummuna a cikin al'amuransu. Ya Allah, da iliminka ko in sun taho na lillahi fillahi, da a haɗa gwiwa Nijar Najeriya a zamanto tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, a zama uwa ɗaya uba ɗaya, da iliminka Allah, in dai sun taho na dan haka, to Allah ka cika mana gurinmu, Allah ka sanya albarka a cikin wannan haɗuwa, Allah ka haɗa kawunan mu a cikin wannan haɗuwa. Abinda muke ji ma tsoro na ta'addanci da 'yan ta'adda, Allah ka yi muna maganin su. Idan ku sun taho da wata ɓoyayyen manuwa a cikin zuciyoyinsu, to Allah kai ne ka sani. Allah mun baka amana wannan sulhu, Allah mun baka amana wannan haɗuwa. Duk wanda ya zo da cin amana a cikin wannan haɗuwa, Allah ka tozartar da shi duniya da lahira. Duk wanda ya taho da cin amana a cikin wannan haɗuwa, Allah ka kaskantar da shi duniya da lahira. Ya Allah, duk wanda ya taho da cin amana a cikin wannan haɗuwa, Allah ka ɗaiɗaitar da shi, Allah ka tozartar da shi, Allah ka bayyanar da shi ga idanun duniya. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, dare da rana abin da yake kira ga al'umma a haɗa kai a yafe mu juna. In dai sun taho na dan Allah, mu yahe musu lillahi billahi. In ku sun taho da wata manuwa dan su cuci ƙasar Nijar, sun taho da wata ƙullallen manuwa bayan turawan mulkin mallaka, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, fa innahum la yu'jizunaka. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allah ka daga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Allah ka taimake sa da taimakonka, Allah ka kaskantar da dukkan wanda yake tozartar da wannan bawa Allah, maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, Allah ka kaskantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka karya ma ainihin Abdurrahman Tchiani maƙiyansa na bayyana da na ɓoye, turawan mulkin mallaka da munafukan 'yan siyasa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun gode da kallon wannan bidiyon. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode.